Takarda ta fito daga gwamnatin jihar Katsina. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Su ma sun yi kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gwamnatin jihar Katsina ko gwamnan jihar Katsina sun nuna kishin su. Gwamnatin jihar Katsina ta nuna kishinta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan wulakanci da wato cin zarafi da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce za a yi musulunci amma manzon Allah bai isa ya ce komai ba a cikin musuluncin, wannan shine zagi mafi muni. Babu zagin da ya kai wannan, babu cin zarafin manzon Allah da ya kai wannan, babu ɓatanci ga manzon Allah da ya kai wannan. Kuma a nan ne ake gane masoya manzon Allah da gaske. Masoya manzon Allah na ƙarya, na waƙa, na maulidi, ai gashi nan sun ce suna goyon bayan wannan wanda ya ce manzon Allah ba kowa ba ne addinin musulunci. Ya ce za a yi musuluncin ma a gama ko da babu ƙala rasulullahi. Ya ce ba ma a buƙatar wai wani ƙala rasulullahi. To kaga ga maƙiyin manzon Allah na gaske, ga wanda ya raina manzon Allah da gaske, ya ce manzon Allah bai isa ma ya ce komai ba a cikin addini din. Ya ce addinin ma za a yi shi a gama, ba a buƙatar manzon Allah ya ce komai. Ko manzon Allah bai magana ba, musulunci yana nan ya cika. Qur'ani ya isa. Qur'ani kuma maganar Allah ce, ba maganar manzon Allah ba ce. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ana buƙatar yayi magana kafin a yi addini, ko ba mu da buƙatar manzon Allah yayi magana? Dan Tatsine ya ce ba a buƙatar manzon Allah ya ce komai. Iya abin da Allah ya faɗa ya wadatar. Ba a buƙatar manzon Allah ya ce komai. Kamar yadda na gaya muku jama'a, ita aƙidan nan ta Tatsine, aƙidar cewa a yi musulunci minus manzon Allah, a yi musulunci amma a cire musu manzon Allah, ba sa buƙatar sa. A yi musulunci a gama amma a cire musu ƙala rasulullah, ba sa buƙatar a sa ƙala rasulullah. Wannan aƙidar idan ba cikakken jaki ba ƙidahumi na gaske ba, babu wanda za a iya gamsarwa da wannan aƙidar. Babu yanda za a iya gamsar da kai cewa wai musulunci ne amma za a yi shi kuma minus manzan Allah. Musulunci ne amma za a yi shi a gama ba sai an karɓi wata magana daga bakin manzan Allah ba. Iya Ƙur'ani maganar Allah ta wadatar. Ba ma buƙatar manzan Allah ya ce komai. Maganar Allah kaɗai ita ce addini. Manzan Allah ba mu da buƙatar ya ce mana komai za mu yi. Ya ba mu maganar Allah kawai ya juya ya koma. Ba mu da buƙatar ya ce mana komai, kuma in ma ya faɗi wata maganar ba ta da wani mahimmanci, ba ta da kima a wajenmu. To in dai wannan shine ma'anar Tatsine, in dai wannan shine ma'anar aƙidar Qur'ani zalla, saboda girman Allah jama'a, wa zai iya karɓar wannan aƙidar idan ba cikakken jaki wanda Allah ya toshe wa basira ba? Musulunci kuma minus manzan Allah. Musulunci za a yi kuma ba manzan Allah a ciki, ba a buƙatar sa, ba sai ya ce komai ba. To abu mamaki, a barin ba ku wani dalili guda ɗaya da zai tabbatar muku da cewa maganan nan babu wanda zai karɓa aƙidar nan ta masussuka idan ba cikakken jaki wanda Allah ya gama toshe wa basira ba. Me dalili? Ga wani misali guda ɗaya. Wasu matasa ne a jihar Kaduna. Wasu matasa ne jihar Kaduna da masussuka ya fara wannan da'awar cewa Qur'ani zalla, Qur'ani zalla, wasu alarammomi a jihar Kaduna sai suka karɓa, suka shiga. Abin ya burge su, suna ganin kama kishin Alƙur'ani ne, kama wannan abin nan sun nuna son su ga Alƙur'ani, sun nuna girman Alƙur'ani. Suna ganin aƙidar girmama Alƙur'ani ne, kishin Alƙur'ani ne. Mu ce Ƙur'ani zalla, manzon Allah bai isa yi magana ba. In muka yi haka, wannan girmama Alƙur'ani ne, kishin Alƙur'ani ne. Shikenan waɗannan matasa sun karɓa, sun ɗauka da gaske masussuka yake yi. Da ya ce Ƙur'ani zalla, sun ɗauka da gaske ne. Sai suka karɓa. To gwargwadon Ƙur'ani zalla, sai suka ce ina ne Allah a cikin Alƙur'ani, ina Allah ya ce kare haramun ne? Ina Allah ya ce kare haramun ne? Kun san ƙa'ida ce ta Alƙur'ani, duk abin da Allah ya haramta Allah ya yi bayani. Allah ya ce wa malakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Allah ya ce duk abin da muka haramta muku to mun muku bayanin wannan abin, mun kama muku sunansa, mun ce muku haramun ne. Komai muka haramta muku to mun faɗa cewa haramun ne, kuma mun an rubuta cikin Qur'ani. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Shikenan yan tatsi ne waɗannan matasa a jihar Kaduna sai suka kama kare suka yanka. Suka ce ai Allah ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Suka ce ba mu ga inda Allah subhanahu wata'ala ya ce kada a ci kare ba, ba mu ga inda Allah ya ce naman kare haramun ba ne.
Jama'a, gwargwadon aƙidar Qur'ani zalla, aƙidar cewa Qur'ani zalla shine addinin musulunci, manzon Allah bai isa yayi magana ba. Gwargwadon wannan aƙidar sun yi daidai ko ba su yi daidai ba? Sun yi daidai. Gwargwadon aƙidar Qur'ani zalla, idan mutum ya kama kare ya yanka ya ci naman sa, babu inda zaka iya kawo masa aya da ta ce naman kare haramun ne. A ina Allah ya ce kar a ci kare? Kuma Allah ya bada ka'ida, Allah ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Duk abin da muka haramta muku to mun kama sunansa a cikin Qur'ani mun bayyana muku. To ku kawo ɗan tatsi ne, kawo ayar da Allah ya ce naman kare haramun ne. Babu. Shikenan waɗannan matasa sai suka nemo kare suka yanka, suka haɗa ko aka yi romo ne da biredi suka ci kare a jihar Kaduna. Da masussuka ya samu labari, da masussuka ya samu labari sai ya fito yana musu raddi. Masussuka ya samu labari sai ya fito yana musu raddi, ya ce bari ku ji.
Kaji abin da Alƙur'ani ya ce, sai tambayar gaba.
Mai tambaya na gaba ya ce bayan sallama da fatan alkhairi ga malam. Ya ce kuma yana taya malam murnar buɗe sabuwar makarantar sakandare da aka yi ta Masussuka Sukul, Allah ya sa alkhairi. Tambayar ta game da wasu mutane ne da suka bullo a garin Kaduna da suka yanka kare suka ci, sannan kuma suna danganta kansu da bin Alƙur'ani.
To.
Wannan mutanen da suka yanka kare suka ci suka danganta kansu ga Alƙur'ani, jama'a gwargwadon Ƙur'ani zalla, jama'a faɗi gaskiya ai musu adalci. Gwargwadon aƙidar cewa manzon Allah bai isa yayi magana cikin addini ba, iyakacin ayoyin Alƙur'ani maganar Allah su kaɗai ne addini. Ina fata muna fahimta. Gwargwadon wannan aƙidar mutanen da suka yanka kare suka ci sun yi daidai ko ba su yi daidai ba? Sun yi daidai gwargwadon ita wannan aƙidar mana. Gwargwadon aƙidar cewa manzon Allah bai isa ba, gwargwadon wannan aƙidar sun yi daidai. Saboda babu inda Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce naman kare haramun ne. A ina Allah ya ce kar a ci kare? Kawo ayar masussuka. Kawo ayar inda Allah ya ce naman kare haramun ne. Allah kuma ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Wannan ita ce ka'ida ta duk abin da yake haramun ne. Duk abin da yake haramun ne to fassala. Kama sunansa ake yi a ce kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza haramun ne. Ina fata muna fahimta. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri. Kun ji? Kama sunan abubuwan ake yi. Hurrimat alaikumul maitatu, mushe haramun ne. Wa lahmul khinziri, naman alade haramun ne. To ina Allah ya ce na wa lahmu kalbi, wa lahmul kalbi? A ina Allah ya ce naman kare haramun ne? Babu masussuka. Babu. Da haka waɗancan matasa da suka ɗauki kare suka yanka suka ci suna da hujja gwargwadon addininku. Addinin manzon Allah bai isa ba. Addinin cewa manzon Allah ne Allah ya aiko shi amma bai isa yayi magana ta zama addini ba. Iyakacin Qur'ani maganar Allah shine addini. Kuma musulunci zamu yi amma minus manzon Allah. Gwargwadon wani aƙida ta ku sun yi daidai. Sun yi daidai, amma bari ku ji abin da masussuka yake faɗa.
Wannan dungurin musulunci ma bai kamata su danganta kansu da shi ba, domin shi dukkan masadar na addinin musulunci ba inda Allah ya halatta cin kare. Duk masadar na addinin musulunci ma da malamai suke kawowa, na farko Alkur'ani da hadisi da fiqhu, bal hatta cikin tarihi ba wani wuri.
A'a, masussuka ya zaka raina musu hankali? Su dama ai ka ɗora su akan ba ruwansu da masadir. Me kuma na yi musu zancen masadir, wai hadisi da sauransu. Su ai abin da ka ɗora su Qur'ani zalla, ko ka manta? Masussuka, ka manta aqidar da ka ɗora su akai? Su ina ruwansu? Hadisi ya halatta kare ko hadisi ya haramta kare, ina ruwansu? Me ya shafe su? Ba abin da ya shafe su da wannan. Ina ruwansu da wani masadir? Kai ka san masadir, amma kai ka riga ka ɗora su akan Qur'ani zalla. Su iya abin da zaka iya musu raddi, in raddi zaka yi musu, jawo aya ta ce naman kare haramun ne. Yanda kake da aya ta ce alkhinzir alade, kake da aya da ta ce walahmul khinziri, ko aya ta ce naman alade haramun ne, jawo musu aya ta ce naman kare haramun ne. Amma me na ce musu wani wai duk masadir din da za a duba da hadisi, ina ruwansu da shi? Su fa aka ce maka mabiyan Qur'ani zalla ne, ƴan uwanka su ne, ƴan tatsi ne. Idan ɗan tatsi ne ya ce bai yadda ba, da me za ka ba mai hujja? Da Qur'ani. Da Qur'ani. Yanzu Qur'ani zaka kawo musu, ka tabbatar musu cewa naman kare haramun ne. Bari ku ji.
Da aka taɓa cewa akwai wasu al'umman musulmin da suka ce ya halatta a ci kare. Kuma in dai kaji sun danganta kansu da Alkur'ani, to rashin sanin Alkur'ani ne. Domin shi Qur'ani dukkan shi har ya kare wuri shidda ya ambaci kare. Akwai minal jawarihi mukallibi, akwai fa masaluhu ka masalil kalbi.
Akwai wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasid. Akwai salasatun rabi'uhum kalbuhum. Akwai khamsatun sadisuhum kalbuhum. Akwai sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Saboda haka wannan wurare guda shida nan ne kawai Allah ya ambaci kare, kuma babu inda ya kawo magana ci.
A'a, to ai wannan shirme kake yi. Ai abin da kake faɗa, ai shine hujjar su waɗannan matasan. Su ma ai abin da suka ce kenan, suka ce waje shida Allah ya ambaci kare amma Allah bai ce haramun ba ne. Kuma maganar su ita ce ta dace da ka'ida ta Alƙur'ani cewa wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Duk abin da yake haramun ne Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani, haka ayar ta ce. Duk abin da haramun ne to an faɗe shi dalla dalla, an ce kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza haramun ne. Da haka yanzu za ka yi musu raddi, ba wai ka ce wai wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasidi, wane ne da wane ne, an ce kaza a waje kaza an ce kalbu, can ma ayar an ce kalbu, ba wannan ne raddin ba. Su ma duk sun san waɗannan ayoyin. Magana da suke maka kawo ayar da ta ce naman kare haramun ne, su ne suke da haƙƙi su tambaye ka ka kawo ayar da ta haramta naman kare, ba kai zaka ce musu a ina ne aka halatta naman kare ba. Saboda ka'idar Alƙur'ani shine wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Da haka wanda ya ce abu haramun ne shi ake bin bashi ya kawo dalili. Kai da kace musu kare haramun ne, kai zaka kawo dalili, ba su da suka ce kare ya halatta kace su kawo dalilin halacci ba. A ka'idar Qur'ani wanda ya ce abu kaza halal ne shi ba a neman ya kawo dalili. In na ɗauki komai na ce halal ne, a ka'ida ta Qur'ani kawai ci zan yi. Duk wanda ya hana ni cin wannan abin da na ce halal ne sai ya ban aya da ta haramta wannan abin. Wannan kuma ka'ida ce ta ilimi, kuma haka Qur'ani ya tabbatar da ita. Amma ga musulmi da suka yadda cewa manzon Allah ya isa yayi magana a cikin addini, to suna saurare. Za su ji Qur'ani, sannan kuma Qur'ani ya ce musu su saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za su duba ayoyin Alƙur'ani, sannan kuma shi Qur'anin shi ya ce musu manzon Allah ya isa a saurare shi. Qur'anin shi ya ce manzon Allah ya isa yayi hukunci. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Qur'ani ne ya ce wallahi Allah ya rantse. Allah ya ce fala wa rabbika, Allah ya ce ba sai na rantse da Ubangijinka ba. La yu'minuna, wallahi mutane ba su yi imani ba hatta yuhakkimuka, sai sun ɗauke ka a matsayin alƙali mai hukunci, ka isa ka yi magana su bi. In manzon Allah bai isa yayi magana ka bi ba, Qur'ani ya ce kai arne ne, sai da Allah ya rantsuwa. Aya kenan guda ɗaya babba shahararriyar aya da ta kafirta 'yan tatsi ne kai tsaye, sai da Allah ya yi rantsuwa sannan Allah ya ce su masussuka zindiƙai ne. Duk Qur'ani wa Allah da zai kafirta sai da Allah ya rantse, wane ne? Wa kiristoci da suka ce Allah uku ne, kawai cewa Allah yi, Allah cewa yi laqad kafara alladhina qalu, ko kuma lamun nan za a ce muwattatul lil qasami ce ko muwattatul lil qasami, amma dai da wawul qasami, da wawul qasami babu wanda Allah ya kafirta da rantsuwa da wawul qasami sai 'yan tatsi ne. Fala wa rabbika, wannan ladin ma littaukidi ce, ai fa wa rabbika silatun ce littaukidi, wacce a wajen Qur'ani ake kiranta za'ida, amma a nan mu ce mata silatun littaukidi. Ko kar maka lawo?
Kuma aka yi annafiyu da aka yi ba shi fa'ida ce ta balaga ce da na ga shi ba.
Eh, in aka yi me kace?
Kuma idan aka annafiyu istighraq da aka yi shi da annafiyu ya fi karfafuwa akan istigraqin da aka yi shi ba da annafiyu ba.
To ka kaji a shi ina shi dan Tatsina ina ya san maka wani istigraki da nafi, yana can mustaghriqun fil kufri, yana can shi ya riga ya nutse cikin kafirci da zagin manzon Allah. Abun kunya, wai wanda yayi wa manzon Allah wannan rainin wai shine yan dariƙa suka runguma.
Eh, ai kansu
Wai wanda ya ce wai manzon Allah bai isa yayi magana ba, wai yan maulidi, wai waɗannan tsinannin yan Tijaniya, wai masussuka wai shine nasu. Wai wanda ya raba gari da manzon Allah ya ce ma baya ƙaunar ƙala Rasulullahi, ya ce ma a yi musuluncin a gama ma manzon Allah bai isa ya ce komai ba a musuluncin, wai wannan wai shine yan ɗariƙa suka runguma. Allah ya tona muku asiri ko Allah bai tona muku asiri ba? Allah ya tona, in dai tonan asiri ne na duniya, Allah ya gama tona muku asiri na duniya ko akwai abin da ya rage? Yan tatsi ne. Me kuke jira na tonan asiri sama da wannan? Allah ya gama tona muku asiri, yan tatsi ne. Ba tonan asirin da Allah zai muku sama abin nan, yan Tijaniya, ba tonan asirin da Allah zai muku sama da wannan. Mutumin da ya raba gari da manzon Allah, ya ce ma manzon Allah bai isa ya ce komai ba, daga ƙala Allahu ya ce shi baya son ƙala rasuluhu, ya ce zai yi addininsa da ƙala Allahu ba tare da ƙala rasuluhu ba. Allah ya rantse, Allah ya ce arna ne ku masussuka. Allah ya rantse ya ce fala wa rabbika.
Ya ce ba sai na rantse da Ubangijinka ba, la yu'minuna, mutane ba za su taɓa yin imani ba hatta yuhakkimuka. Ka ɗin nan muka ce maka kai ne manzon Allah fa ake magana. Hatta yuhakkimuka. Kaga Qur'ani shi ya zo da shi ya nuna manzon Allah.
Sosai.
Wa ya nuna manzon Allah? Ya ce manzon Allah ya isa ya faɗa a karɓa, manzon Allah ya isa ya faɗi hukunci, manzon Allah ya isa ya ce wannan haramun ne mu karɓa, manzon Allah ya ce wannan halal ne mu karɓa. Wa ya nuna mana manzon Allah idan ba Qur'ani ba? Ai Qur'ani shi ya nuna manzon Allah. Allah ya ce ba za a taɓa yin imani ba sai an karɓi hukuncin manzon Allah, sai an yadda cewa manzon Allah ya isa ya faɗa a ji. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sai Allah ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Idan ma ka karɓi hadisin masussuka, in ka karɓi maganar manzon Allah kai aiki da ita, akwai kaikayi a zuciyarka, Allah ya ce ƙarya kake, baka musulunta ba. Wallahi har yanzu baka musulunta ba in ka ji kaikayi. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. In ka ji kaikayi game da hadisan manzon Allah, Allah ya ce kai arne ne. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Har yanzu Allah ya ce sai ka miƙa wuya, cikakkiyar miƙa wuya zuwa ga qala Rasulullah. Sai qala Rasulullah ta samu matsuguni mai yalwa mai faɗi a cikin zuciyarka, sannan zaka amsa sunan imani. In ji wa? In ji Allah. A ina? A cikin Alƙur'ani. To kaga Qur'ani mu shi ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun. Qad na'am.
قد كان لكم أسوة.
Na'am.
قد كان لكم
Laqad kana lakum fi rasulillahi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
أسوة حسنة لمن كان الله أكبر.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce ga manzon Allah nan na baku, ku riƙe shi abun koyi mai kyau. Duk abin da yayi ku yi. Ku duk abin da manzon Allah ya ku riƙe shi abun koyi. In ji wa? In ji Qur'ani, in ji Allah a cikin Alqur'ani. To kaga mu wane ne ya nuna mana manzon Allah? Wa ya nuna mana manzon Allah? Allah ne ya nuna mana manzon Allah. A ina muka ga cewa manzon Allah ya isa ya faɗa abin da ya faɗa ya zama addini? A cikin Alqur'ani. A cikin Alqur'ani. Ina ba na fahimta. To da kaga masu suka mu a wajen mu Qur'ani shi ya nuna mana bubu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani shi ya nuna mana manzon Allah ya isa ya faɗa kuma mu aiki da abin da manzon Allah ya faɗa. To mu koma kan maganar da muke yi. Masussuka zai yi wa waɗannan matasa, zai musu rashin adalci. Sun yi Qur'ani zalla, sun kama kare sun yanka suna ci. Masussuka ya ce musu wai bai halatta ba. Wai abin da suke yi, kare da suke ci, wai ya ci karo da karantarwar Alqur'ani. A'a, in ya ci karo da karantarwar Alqur'ani, me kake nufi? Kana nufin Alqur'ani ya ce abu manzan Allah, manzan Allah kuma ya ce kare haramun ne? Abin da kake nufi kenan da kace cin kare ya ci karo da Alqur'ani? Ko kana nufin kana da aya da ta ce naman kare haramun ne, kama yadda aya ta ce wa lahmul khinziri? Kana da aya da ta ce wa lahmul kalbi ko wa lahmul kilabi?
Yana da aya.
Me kake nufi a cikin waɗannan guda biyu?
Yana da aya, mala.
Me kake nufi?
Yana da aya, amma ayan na cikin hadisi.
Wace aya ce?
Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu Fantahu.
fantahu.
To amma shi ai wannan dan tatsina ba zai fahimce ka ba, amma bari ka ga yadda za mu yi.
Ayan na cikin hadisi.
Amfanonin da Alkur'ani ya kawo amfani biyu ne. Na farko shine gadi. Zaka iya mallakar kare don ya riƙa maka gadi a gidanka ko gonarka ko kanti ko duk wani wurin da kake mu'amala. Domin Ashabul Kahfi suna tare da karensu, kamar yadda Qur'ani ya ce wa tahsibuhum ayqazan.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Wai wa ce ana buƙatar wannan jawabin masussuka? Tambaya ɗaya fa zaka amsa wa 'yan tatsi ne. Kawo ayar da ta ce kare haramun ne. Kawo ayar da ta ce kare haramun ne, saboda ƙa'ida ta Alƙur'ani, wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Jama'a, waɗancan 'yan tatsi ne na jihar Kaduna da suka yanka kare suka ci, suna da gaskiya ko ba su da gaskiya? Suna da gaskiya. Gwargwadon addinin tatsi ne suna da gaskiya, saboda gwargwadon tatsi ne manzon Allah bai isa ya faɗa ba, iya Qur'ani za mu saurara, amma manzon Allah bai isa mu saurare shi ba, bare mu yi aiki da abin da ya faɗa. To kaga duk wanda ya gaya wa manzon Allah wannan maganar, ya ƙaryata Qur'ani ko bai ƙaryata Qur'ani ba?
Ya ƙaryata.
Ya ƙaryata Qur'ani, ƙarya yake, baya bin Qur'anin. Duk wanda ya ce manzon Allah bai isa ya magana a saurara ba, to yana nufin Qur'anin bai isa ya magana mu saurara ba, domin Qur'ani shi ya ce abu manzon Allah, Qur'ani shi ya ce hatta yuhakkimuka. Zo masussuka, ai zama yana nan, zama yana nan daram, zaka amsa tambayoyin mu. Billahi allazi la ilaha ghairuhu, wallahi tallahi, ko uwarka ce za ta sake haifarka, wallahi sai ka amsa waɗannan tambayoyin.
Kawai dai abin da muke fata, gwamnatin jihar Katsina, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kun gama naku, yanzu abin da ya rage shine a sa mana lokaci, a sa abin nan, a shirya wannan zama. Kawai shine abin da ya rage. Wannan shine abin da ya rage. Amma za a yi zama fa bi iznillahi, wallahi tallahi za a yi wannan zama. Saboda kai ka jima kana bata mana lokaci Masussuka. Ka je can kai iskancin ka, mu zo nan mu bada amsa. Ka je can kai iskancin ka, mu zo daga baya mu bada amsa. To gara a haɗa mu, a gaga mu ga ka a kyamara, mu saka a gaba. Billahi allazi la ilaha gairu, duk inda zaka harba a duniya sai ka zo ka amsa, sai ka amsa. Kuma wannan zama sai ya tabbata Masussuka, ko wane ne ka taka a Najeriya ko a duniya, ba mai kwatar ka bi iznillah, da yaddar Allah sai an yi wannan zama. Wallahi sai an yi bi iznillah, insha Allah sai an yi wannan zama, sai an yi wannan zama. Da haka waɗannan ayoyin da kake ta kawo waɗannan matasa, wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud wa nuqallibuhum zata yamin wa zata shimali wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil Wasit, ina ruwansu da wannan ayar? Ce maka suka kawo mana ayar da ta ce kare haramun ne.
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Ka ji amfanin farko, ashe kare ana amfani da shi ɓangaren gadi.
Ba fa amfanin kare aka tambaye ka ba. Tambayar da matasan nan suka yi maka shine, ina Allah ya ce naman kare haramun ne? Ina Allah ya ce naman kare haramun ne? Allah ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Inda wannan magana ta Allah gaskiya ce, Allah ya ce duk abin da muka haramta muku to mun faɗa. In dai wannan magana ta Allah gaskiya ce, kuma gwargwadon aqidar ku ta Qur'ani zalla cewa manzo Allah bai isa ya ce komai ba daga Allah, to kaga ya kamata a samu me? Ya kamata a samu inda Allah ya ce walahmul kalbi ko waluhumul kilabi. Ko akwai inda Allah ya ce hurrimat alaikum luhumul kilabi. Sai ka kawo wurin ka ce musu ga raddi da haka naman kare haramun ne. Amma ka kasa kawowa masu suka, shikenan magana ta tabbata.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Kalbuhum ba su da ra'ayi. Sannan amfani na biyu shine farauta. Domin kan a ambaci farauta sai da aka faɗi shin wai kare yana cikin abu na halak a ko bai ciki?
Ba ma ci ba. Yanzu nan zan ci mana, me faru?
Sai Allah ya ce a'a, bai ciki. Kamar da aka ce yas'alunaka ma za
يسألونك ماذا
Ka san akwai wannan baifin.
Ma za uhilla lahum, mi aka halatta musu, me halak, mi aka halatta musu ci?
Wallahi bai kawo min abinci.
Sai ya ce
قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين.
To yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. Suna tambayar ka me aka halatta musu, kace an halatta muku abubuwa daɗaɗa. Kaga wannan ai babi ne na at-tahlil, babi ne na halattawa. Su kuma suna tambayar ka babi na haramtawa. Babi na halattawa daban, babi na halattawa, babi na halattawa daban, babi na haramtawa daban. Yanzu su waɗancan matasa suna maka magana ne a babu tahrim, abubuwan da Allah ya haramta. Wannan ayar ba cewa aka yas'alunaka ma za hurrima alaihim bace. Ba cewa aka yas'alunaka ma za hurrima alaihim, yas'alunaka ma za uhilla lahum ne. To su kuma waɗancan matasa suna maka maganar ma hurrima alaihim, abin da yake haramun su shi suke magana, shi suke tambayar ka. Kawo ayar da tace kare haramun ne. Kawo ayar da tace kare haramun ne. Amma sai musu suka kawo wannan ayar, yace waɗannan matasan ba su fahimta ba, ga yanda ayar za a fahimce ta, ga yanda ayar za a fahimce ta. Jama'a, nan ya raina musu hankali, ya fitar da su daga da'awar Qur'ani zalla, ya mai da su Qur'ani masussuka ko bai mai da su Qur'ani masussuka ba?
Mai da su.
Ya mai da su Qur'ani masussuka. Kai da kace musu Qur'ani zalla, idan da gaske ne Qur'ani zalla, ba su Qur'ani ka juya, ba ruwanka da su. Su ɗauki ayoyin Qur'ani duk yanda suka fassara, duk yanda suka tafi, Qur'ani zalla ake yi. Amma in ka bawa mutum Qur'ani sai kuma ya ɗauka zai yi aiki da shi, sai ka ce masa ba haka bane, abin da ya fahimta ba daidai bane, ga fahimtar ta daidai, to kun fita daga Qur'ani zalla. Yanzu zai dinga aiki da Qur'ani gwargwadon kai fahimtar ka da kake nuna masa. To mu yanda muke, mu ba Qur'ani masussuka muke yi ba, mu muna yin Qur'ani Muhammadur Rasulullah, muna yin Alqur'anu was sunna. Kaga kamar yanda ɗaliban nan naka suka je suka fahimci Qur'ani su kaɗai, suka dawo kace musu ba daidai suka fahimta ba, kace musu akwai ayar da basu gane ba, wacce wannan ayar kace kai ka gano ita ta haramta kare. Kaga yanda kai da ɗaliban nan naka, haka muke mu kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.